To mutanen arziki, barkanmu da ƙara dawowa, ko kuma in ce na kawo muku wani sabon littafi wanda ina da tabbacin za ku ji daɗin shi. Littafi yana ɗauke da soyayya sosai da sosai, kuma akwai abin da kuke so. Wannan littafi rubutacce ne daga Ummu Maryam. Kun dai san kuna jin labarin ta, ko kuma in ce ina kawo muku labarurrukanta kuma kuna ji, kun dai san abin da a cikin littattafanta. Mu dai je ga sabon littafin namu. Allah ya sa mu fara shi a sa'a kuma mu ƙare shi a sa'a. Tsokaci daga cikin labarin, amma ba farkon labarin ba ne, wannan tsokaci ne daga cikin labarin kafin mu tai ainihin bigiren labarin. Mu je zuwa Abuja. Kwance yake kan makeken bed, daga shi sai hins ya yi rubda ciki. A zahiri dai da ka gansa za ka ɗauka bacci yake, domin idanuwansa a rufe suke. Masha Allah, duk da idonsa na a rufe, hakan bai hana kyansa bayyana ba. Fari ne sosai kamar ka kwantala jini ya fito. Yana da ƙasumba wacce ta yi wa fuskansa kyau sosai. Dogon hancinsa siriri har baka. Gashin kansa kana kallo za ka tabbatar ba na Hausawa ba ne. Turo ƙofar da aka yi ne ya sanya shi miƙewa zaune. A nan ne na kusa yarda biro na da takardata. Ganin tsabagen tsagwaron baiwar da Allah ya zuba, abin da ya ƙara sakawa na firgita ba koma ba ne sai manyan sexy eyes ɗinsa da suke a rine sosai sun yi jawur. Wandonsa na kalla, ganin ƙatuwar abarsa a miƙe kamar rodi. "Baby, baby, tun ɗazun nake jiran ki." Juyawa na yi ganin wacce wannan haɗaɗɗen guy ɗin ya ruɗe saboda ita. Kallonsa na ƙara yi na kalle ta. Mamaki na shiga yi domin gaba ɗaya ban ga ta yi min kama da tsarinsa ba. Fara ce ita ma, amma da gani an haɗa da na coiling, ba kamar nasa ba da yake pure white. Ga ta gudar basamudiya, ga tsawo ga jiki. Sanye take da doguwar rigar atamfa, gyale da jaka a hannunta. An ci uban ɗaurin ɗankwali, an yi make-up, amma duk da hakan bai hana ni hango ɗan banzan muninta ba. Ga ta da kuma ƙirarren hanci. Ni ko na ce da make-up tana da wannan shegen muni, ina ga babu make-up? Kenan ba ta kalluwa kenan. Mamaki na shiga yi, ya aka yi aure ta ma? Ina ma suka haɗu? Yaƙuna fuska ta yi tare da shigowa ƙayataccen bedroom ɗin. Ta ce, "Gani, kuɗin da na ce ka bani ne za ka bani da ka taddo ni ina cikin aiki na?" Ta faɗa tare da yi masa ƙememe kamar ƙaton ice a gabansa. Jiki na rawa ya fito ƙatuwar bananarsa cikin wandonsa tare da cewa, "Baby, don Allah ki taimaka min ko one round ne na yi." Tsaki ta ja tare da cewa, "Daman na sani, wai har da me yasa kai baka da wani aikin da ya wuce a buɗa maka gindi ka ci? Saboda tsabagen wulaƙanci ina tsaka da aikina ƙarfe 2 na rana za ka azazzane ni da kira a waya akan banzan sha'awarka? Don Allah ki yi haƙuri kin ji baby?" Ya faɗa kamar zai yi kuka domin marasa da ya ji tana amsa masa. Duk da maganar da yake ciki ciki ma yake yinta, da alama ma wahala take masa. Tsaki ta ja tare da cewa, "Wato ni ce zan ta yi maka abin da kake so ko? Ɗazun da ina maka maganar kuɗi yi kai kamar baka san ina yi ba ma. Kai kamar baka san ma ina cikin ɗakin ba. Daman ba a jin bakinka sai idan kana son gindi. To ka ci kanka, ba zan ba da ba." Ta faɗa tare da yin tsaki. Ta ɗauki jakarta da ke kan bedside drawer za ta fita. Taku biyu ya yi ya jawo ta tare da cewa, "Saboda ke matata ce ta sunna. Me yasa duk lokacin da zan neme ki sai kin wulaƙanta ni? Wallahi yau ba zan baka ba sai ka tura min kuɗin da na ce." Ta faɗa da banzan muryarta wadda babu daɗin ji. Jiki na rawa ya ce, "Nawa kike so?" "10 million," ta faɗa tare da juyar da kanta. Babu yanda ya iya, haka ya tura mata kuɗin. Take sai da ta ga alert tukuna ta saki fuska. "Ko kai fa honey?" Ta faɗa tare da shafar sajen fuskansa tana kallonsa cike da burgewa. Domin ba ƙaramin kuri take da shi ba, kasancewar gashi da kyau sannan yana da kuɗi. Bai saurare ta ba.
A rikice ya shiga ƙoƙarin cire rigarta. Taya shi ta yi, jiki na rawa, ya kama shamuɗaɗɗun nonuwanta da suka zube har ga ciki. Ya fara lagwada, ba daɗin taɓawa yake ji ba, kasancewar sun yi lakab-lakab kamar an ƙulla ruwa a leda. Amma da yake mafita yake nema, haka ya shiga wasa da su. Ita kuwa saboda sai shiɗewa take, domin har da irin mazan nan ne da suka san kowane mataɓi na jikin mace wanda yake jin taɓi. Haka ya kama nonuwan nata ɗaya ya saka shi a baki yana zuƙuwa tare da sucking ɗaya. Hannunsa na ƙasanta ya kama clito ɗinta yana wasa da shi. So yake ta ɗan jiƙe domin ba ƙaramin wahala take basa ba idan ya shige ta bata jiƙe ba. Ƙadaf take. Shekarar su 15 da aure, amma zai iya rantsuwa cewa bai taɓa jin cikakkiyar gamsuwa da ita ba. Ba ta da daɗi ko kaɗan, sai da ƙyar yake kawowa. Ko shi idan ya sata ta kawo ta fara kawowa kafin ya shige ta. Amma ita a tunaninta daɗi yake kwasa, shi yasa yake ta maƙale mata. Ya kusa minti 10 yana abu ɗaya, ita kuwa sai shiɗewa take tana ihu. Da yake ya saka yatsunsa uku a cikin masgegen ramin gindin nata yana caccakar ta. Sai ihu take tana marmaɗi da idanuwanta saboda daɗi. Rufin asirinsa ɗaya shine barinta da ya yi ta kawo. Ba zai taɓa jin ɗanɗanon daɗinta ba sai ta jiƙe, kuma ba ta da ruwa ko kaɗan. To wata rana kawowar da take ne ke taimaka masa. To ku ji fa masu saurare na. Wannan shine tsakiyar labarin namu. Lalle wannan labari namu idan kuka bibiye shi, ina mai tabbatar muku ya fi kowane littafi da nake kawo muku daɗi. Amma dai ku kasance tare da ni, ku ne kawai za ku yanke hukuncin. Mu je ga labarin namu. Wannan shine farkon labarin da zan fara bayarwa. Shine farko. Littafi na ɗaya, Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Makata, littafi na ɗaya. Tsohon ƙarfe ko tsohon kwano, a kawo a bada sabulu ko omo. Tsohon ƙarfe ko tsohon kwano, a kawo a bada sabulu ko omo. Matashin saurayi yake faɗa wanda ya turo baron da yake ɗauke da tsofaffin ƙarahuna da wasu kwanuka tsofaffi da aka lanƙwashe da ƙarfin tsiya, wasu ma masu kyawu ne. Sai kuma ɗan ƙaramin jaka mai ɗauke da omo da sabulu, sai kuma farar leda wacce ke cike da lagwada. Kutso layin ya yi sai buɗe murna yake yayin da yake matsa 'yar mabusarsa ta masu lagwada. Kasancewar yau Alhamis, yara suna gida babu Islamiyya. Wasu sun fito suna wasa a ƙofar gidajensu domin rana ta yi sanyi, yayin da masu shaguna a cikin unguwar suna ƙofar shagunansu a zazzaune tare da 'yan majalisa. Tsaye yara suka yi yayin da suka dakatar da wasan da suke suna kallon mai lagwada. Ado, amma wannan mai lagwadan baƙo ne a ƙauyen nan ko? Isa ya faɗa wanda suke zaune su biyar a majalisarsu ta samari. Da mamaki Ado yake kallon mai lagwadan tare da cewa lalle kam da alama baƙo ne. A kawo tsohon ƙarfe ko kuma tsohon kwano a bada sabulu ko omo. Matashin yake ta faɗa. Shi kuwa Isa bai kai ga rufe bakinsa ba. Ya hango Shatuwa da tawagarta su uku tafe. Daman ba ta daɗe da wucewa ba ita kaɗai. Yau kam akwai kallo, Ado ya faɗa tare da miƙewa tsaye domin bawa wani yaro shuga da ya zo siya a shagonsa. Juyawa su Isa suka yi, dariya Isa ya yi tare da cewa Allah ya sawwaƙe. Ganin yanda su Shatuwa ke tsalle suna dire-dire, kowacce riƙe take da ɗan akulkinta. Ga mata har mata amma babu hankali, Falalu ya faɗa yana dariya. Ɓata fuska Ado ya yi wanda ya dawo shi kenan ya zauna tare da cewa haba Falalu, me yasa kai kullum sai ka ci min fuska ne? Tsaki Falalu ya yi tare da cewa dalla can, wai kai me yasa baka da zuciya ne? Na ga dai jiya har mari aka kasha, amma saboda rashin zuciya har kana iya cewa wani abu don kawai na yi wani magana a kanta? A'a fa Falalu. Da gaskiyar Ado, yo ai ni ban ga laifin so ba, kuma ban ga laifinsa ba ne. Kuma kai ma ka san duk ƙauyen nan babu wacce ta yi Kyan sura da kyan fuska Shatuwa jikar makata. Ko kai da ka ga fuska da sai ka ce kana santa. Tukuri ya faɗa. Cap! Allah ya kiyaye, Falalu ya faɗa tare da ci gaba da magana. Wannan tana iya kashe ni wata rana idan ƙaddara ta kai ni aurenta ma. Kafin Tukuri ya ba su amsa ne ya ji zazzaƙan muryar Shatuwa na faɗin, "Kai mai lagwada, tsaya tsaya." Juyawa mai lagwada ya yi, wanda tuni mamaki ya gama kama sa ganin yadda yara suka yi cirko-cirko suna kallon sa. Ba tare da sun yi wani yunƙurin tafiya su ɗauko abin da za su ba shi ba ya ba su madara, ya ba su lagwada. Akasarin wasu shiyoyi da ke yara ke bibiyarsa idan ya shiga. Ba ma yara kaɗai ba, hatta da manya-manya ma kallonsa suke, da tsofaffi da yaran. Da gudu Shatuwa ta ƙaraso tare da buɗe baki ta ce, "Wallahi idan ba ku yo gudu ba, ba za ku sha alawar nan ba." Ta faɗa tana kallon sauran ƙawayenta. Aiko kafin ta rufe baki, su Mairo suka sheƙo da gudu. "Yauwa malam, amman kai baƙo ne a ƙauyen nan ko?" Murmushi mai lagwada ya yi ganin kyawawan 'yan mata a tsaye gabansa. Gashi babu mai rufa a cikinsu, dukkaninsu riga da zane ne a jikinsu. Dukkaninsu kuma ga su nan barakalla masha Allah, ba dai Shatuwa, domin duk da ta fi su kyan sura da kuma kyan fuska. Sai ɗan kwali da slippers a ƙafafunsu, sun yi ƙafafuwan nan nasu kuma sun yi buji-buji da ƙura. "Eh, ‘yan mata, daga gabaci nake," mai lagwada ya faɗa. Dariya Mairo da sauran ƙawayen suka kwashe da ita tare da cewa akwai ganima. Ba tare da ya fahimci abin da suka ce ba, ya ce, "Ba ku da tsofaffin kwanuka ne a ƙauyen nan? Na shigo yara sun yi tsaye sai kallo na suke." Dariya suka ƙara kwashewa da ita. "Yanzu za ka ga dalilin da yasa suke kallon ka kuwa," Ikili ta faɗa tana kallon Shatuwa da ta saka hannunta a cikin baron tare da ciro ledar lagwadar. Ta kalli yaran da ke can suna kallon su ta ce, "Kai jikan Ladidi, za ka sha alawa?" Ɗaga mata kai yayi, dariya ta yi tare da cewa, "To zo ka karɓa." Da gudu yaron da bai wuce shekara 7 ba ya rugo ya zo gun Shatuwa. "Kuma za ku sha?" Ta ce da sauran yaran. "Eh, za mu sha." Shatuwa, "To kuma ku zo kun ji?" Sheƙowa suka yi da gudu su ma. Mai lagwada dai yana tsaye ya ma kasa magana saboda mamaki da ikon Allah. Buɗe ledar ta yi, ta ɗebo tare da kaiwa bakinta. Lumshe ido ta yi ta ce, "Kuma fa Ikili, alewar akwai daɗi?" "To ki san mana mana," Ikili ta faɗa tare da haɗiyar yawu. Sauran su ma haɗiyar yawu suke. "Alƙur'an ba za ku sha ta ba. Da na ce ku rugo, aikin rugowa ku kai sai da kuka ga dama." "A'a Shatuwa, wallahi mun rugo." "To ba za a ba da ba," Shatuwa ta faɗa tare da ɓallawa Ikili harara. Kasancewa duk tsoronta suke, sai ba su ƙara cewa komai ba. Ikili ta ja bakinta ta rufe. "Kai jikan Ladidi, kana sha kace ko?" Shatuwa ta faɗa tare da ɗan dukawa tana kallon yaron. Tana kuma ci gaba da shan alewarta. Allah sarki yaro. Ɗaga mata kai yayi, dariya ta ƙara kecewa da ita tare da zazzage alawar a ƙasa. Sanin halinta ne ya saka yaran ko da wasa ba su duƙa ɗiba ba, illa ja baya da suka yi. Zaro ido mai lagwada ya yi tare da zagayowa ya tunkaro ta. Ya tunkaro Shatuwa yana gunduma ashariya. Tare sa su Ikili suka yi tare da nuna masa sandunansu, ko na ce gororinsu. "Alƙur'an zaman lafiyarka ka matsa ko kuma ka ji akulki a kanka," Mairo ta faɗa tana zaro masa idanuwa. Dariya Shatuwa ta ke ce da ita tare da saka ƙafafuwanta ta murje lagwadon nan mai shegen yawa cikin ƙasa tare da jawo jikan Ladidi. "Wa na kama? Don uwarka jiya da na aike ka ka kira mun Ikili gidansu, me kai?" Fashewa da kuka yaro yayi tare da cewa, "Dan Allah ki yi haƙuri Shatuwa, wallahi Tutu ya matse ni. Na je gida na yi kuma mantawa na yi da na gama.
Hannunta ta ɗaga ta watsa masa mari a fuska tare da cewa, ai ba za ka ƙara mantawa ba idan na aike ka daga yau. Wayyo Allah na Ladidi, wayyo idona, yaron ya faɗa yana ihu. Sauran yaran da gudu suka watse domin kuwa babu wanda bai san halin Shatuwa ba a cikinsu. Ga fa mutane na kallo amma babu halin magana. Kayan yaron ta cire sai da ta ma yaron nan zindir. Ta saka bulalar da ta ɗebo ta dogon yaro. Ta yi wa yaron nan lilis kamar ta sani da bulalar take riƙe ga hannunta ko da suka zo. Har da fitsari yaron ya yi kafin ta sake sa. Da gudu ya yi gida bai tsaya ɗiban kayansa ba da ta watsar nan. Yana ihu yana kiran Ladidi. Mai Lagwada kallon mutanen anguwar yake, ganin babu wanda ya tanka ne ya saka shi jan baransa ya fara tafiya. A zuciyarsa cewa yake, wa'yannan yara annoba ne, ban san wace masifa zan tarda ba idan na biye musu. Dariyar da su Ikili suke ne ya saka Shatuwa juyowa ta kalli direction ɗin da suke kallo. Ɗaga murya ta yi tare da cewa, a'a, Mai Lagwada, ina za ka je? Ashe kai ba ƙaramin mara kunya ba ne, da ka tsaya. Yanda na yi wa jikan Ladidi haka zan maka, zindir zan maka wallahi sai ka sha tsuma. Su Ikili suna jin haka suka banke da dariya suna ta dariya su ma dukansu. Kwashewa da dariya suka ƙara yi, shi dai Mai Lagwada bai juyo ba ma. Sauri yake kawai ya bar layin. Yau abin ya zo da sauƙi kenan, Ado ya faɗa yana kawar da fuskansa daga kallon su domin juyowa da ya ga sun yi. Allah ya taƙaita, Falalu ya faɗa shi ma ba tare da ya ƙara kallon su ba. Sai da suka wuce sannan Isa ya kece da dariya. Wallahi jikan Ladidi ya bani tausayi. Shege ya ji bulala har da fitsari. Tsaki Falalu ya ja tare da cewa, abin da yaran nan ke yi a cikin ƙauyen nan wallahi ya yi yawa gaskiya. Allah ya kawo mana wanda zai yi maganin yarinyar nan. A yarinyar nan. Annabi dai ya ce ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru, in ji Ado. Tsaki Falalu ya ƙara ja tare da cewa, gamman wahala a kanka zai ƙare, ni kaga tafiyata, ya faɗa tare da miƙewa ya wucewarsa. Tafi suke suna dariya tare da nuna yadda Mai Lagwada ya yi daidai sun kawo majalisar su Malam Habu. Allah ya shirye ku, Malam Habu ya faɗa domin idan su 100 zai gansu sai ya ce masu haka. Duk majalisar tasu shi kaɗai ke tanka masu. Duk abin da ya faru a idonsu ya faru, sai dai babu mai iya magana, sai tsinuwa da suke bin yaran da shi. Idan kai ke da shiriyar ka riƙe abinka ba ma so, Shatuwa ta faɗa domin duk ya ce masu haka wannan ce amsar da take basa. Munafukan banza, Mairo ta faɗa daidai suna shiga gidansu Shatuwa. To masu saurare na, ni kam zan dakata a littafin mu a nan sai mun haɗu a littafi na gaba. Lalle wannan littafi namu ya ɗauko da daɗi kuma insha Allahu a daɗin zai ƙare. Kasance dai tare da 'yar amana domin kawo muku littattafan nan namu lokaci zuwa lokaci. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe da like. Na gode.